الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحمده سبحانه وتعالى وأصلي وأسلم على رسول الله المصطفى الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون، خطبا متيو ذاتي مغناني أكن girman haɗarin zunubi da kuma saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da tasirin da yake yi a cikin al'umma da gidaje gaba ɗaya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai ina maku wasici kuma ina makaina wasici da tsoron Allah mai girma da buwaya. Wannan ita ce wasiyar Allah subhanahu wa ta'ala ga al'umman farko kuma da al'umma ta ƙarke, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Hakika mun yi wasici ga Ahlul kitabi da suka zo gabaninku da kuma ku, abinda muke maku wasici da umarni da shi shine jin tsoron Allah. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai al'ummominmu a yau ko kuma society mu da muke rayuwa a ciki a yau ba sa rabuwa da irin wannan haɗarora masu girma na zunubi da bala'in da yawa yake yawaita yake watsuwa a cikin jama'a. Bal ba ma haka ba, ya watsu ya yi girma yanda sanadiyyan waɗannan zunubai bala'o'a da musibu suna ta faruwa. Kaɗan daga cikin mutane ke gano haka ko su yi tunanin cewa anya bala'o'in nan da ke faruwa ba ko hannunmu ke jawo shi ba, ba mu ke sabbaba shi da kawunanmu ba. Wannan ya sabbaba kuma albarkatun da ke sauka daga ƙasa Allah ya ɗauke su, ko sauka da ke sauka daga sama Allah ya ɗauke su. Lallai irin waɗannan al'amura zunubi ne ke sabbabawa da kuma saɓon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'umma. Ya ku bayan Allah, lallai zunubi ba kawai taɓewa da ƙasƙanci na mutum ɗaya ne ba a cikin al'umma, ba haka ba, ita tana sabbaba ko zunubi da saɓo suna sabbaba hallakan al'umma ne gaba ɗaya, ko da ko ‘yan kaɗan ke aikatawa, matuƙan sun ga ana aikatawa kuma sun yi shiru, ba su ce komai ba, ba su hana ba, ba su kame hannun masu aikatawa ba, ko da su ba su aikatan ba, in dai sun gani sun yi shiru, sun yi kama da Yahudawa da Nasara lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su saboda mai ba sa ganin ana laifi su ce a bari, ko da su ko ba su aikata ba. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma Yahudawa da Nasara akan irin wannan ɗabi'an. Bai kamata al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su siffatu da irin wannan siffa ba, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi waɗannan al'umma, waccan nan al'umma mai albarka, al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne al'umman da tafi kowace al'umma albarka, tafi kowace al'umma alkhairi. Mai yasa? Saboda kuna ganin abin kirki ku ce ma ‘yan uwanku aikata kaza, kuna ganin ana barna ku ce a bari. Wannan dalili yasa Allah ya ce wacan nan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama su ne suka fi kowace al'umma da suka bata alkhairi.
Don haka wannan zunubin sai ya zama shine mabubbugan taɓewa na al'umma ko societies gaba ɗaya. In dai al'umma za su zauna cikin barna da saɓon Allah, suna kallo kuma ana aikatawa, ba su hana ba, ko da ba su yi, al'umma a kwana a tashi hallaka zai zo masu duk gaba ɗaya, fitina ta game su gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Allah mai girma da buwaya yana cewa barna ya bayyana a ban ƙasa, a tudu da kwari, saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Allah ya yi haka don ya ɗanɗana masu wani sakamakon abin da suka aikata na daga laifukan nan, sai fitintunu su riƙa faruwa, su riƙa saukowa. Allah ya jarabce su da yunwa, Allah ya jarabci al'umma da bala'in faɗa da kashe-kashe da annoba kala-kala. Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko sa yi tunani su dawo su gane cewa kam sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai su tuba, Allah sai ya ɗauke masu waɗannan fitintunu. Tabbas lallai fitina sun bayyana a ban ƙasa a rayuwanmu gaba ɗaya. In ka kalli nature ya lalace, masana akan wannan za su ce an samu gurɓacewan yanayi, zunubi ya sabbaba shi. Ɗabi'u ya lalace, babu ko tantama akan wannan. Sannan tattalin arziki ya lalace, ba mai shakka akan wannan. Sannan alaƙa tsakanin ɗan adam da ɗan adam, tsakanin al'umma da al'umma, gari da gari, duka ya lalace. Hatta tsakanin miji da mata alaƙa ya munana. Mata ba ta amince wa mijinta, haka nan miji bai amince wa matansa. Ban sani ba ko kila kun yarda da wannan, amma dai zaka gani, tabbas zaka ga yanzu Allah Allah take uwar gida ta ɓoye dukiyanta, ba ta bari mai gida ya gani. Shi ma haka yake, Allah Allah zai shiga gida, sai in kuɗi na wannan aljihu sai ya cire, sai ya mai da su na ƙasa. Mai ya kawo haka nan? In ba rashin amana ba, ba alaƙa ya lalace. Inda akwai zama na amana, ba za ta taɓi dukiyanka ba, ba za ka taɓa dukiyanta ba. Menene na ɓoyewa? Babu alaƙa mai kyau, ya lalace, zunubi ya sabbaba haka nan. Zaman lafiya, wa ke zaman lafiya a ƙasashenmu na a yau, musamman a arewa? Wa ke zaune lafiya? Wa ke zaune lafiya? Ka kama hanya ka gani, in kana tafiya da zaran dare ya maka, kana tunanin wani ma tun kafin daren wata hanyoyin za ce ƙarfe 6 na yi to ba wucewa. Me ya kawo haka nan? Zunubi da saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai irin waɗannan abubuwa da suke faruwa za ka gani ya shiga cikin ko'ina, har cikin rayuwar family haka yake faruwa. Duka zunubi ne ya sabbaba shi. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa kun ga zunubi ɗin nan idan ta samu a cikin al'umma tana kashe zukata ne, sannan ta gadar da kaskanci, mai aikatawa za ta gadar mashi kaskantacce zai zamo, sannan tana hana arziki sauka daga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ta ɗube, ta fice ko ta bice, ta shafe, ta kauda hasken Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake haskaka zukata da shi ko kuma ƙwaƙwale da shi, sannan ta kare mutum, ta hana shi samun dacewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai saɓo na Allah subhanahu wa ta'ala tana kauda ni'imomin Allah, ta jawo azaban Allah. Da yawa ni'imomi sun gushe, arzuka Allah ya haramta su ga mutane, zaman lafiya Allah ya musanya sun koma tsoro, ba don komai ba sai sanadiyan zunubai. Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kun ga bawa ana haramta masa arziki daga sanadiyan zunuban da yake aikatawa, sai Allah ya riƙe arzikinsa ya ƙi azurta shi. Don haka idan kaga kunci a rayuwa wajen abinci ko nema na mutum, an sami kunci, albarka in kaga ta karanta a cikin arzikin ko kuma neman mutane ko abincinsu, kaga tsadan kayan masarufi da abinci yayi tsada, to ka lura da kyau, ku bincika, za ku samu wannan sababiyansa shine zunubi ne da ya faɗo ko ya auku a cikin al'umma da sabo na Allah subhanahu wa ta'ala da aka bayyana da shi, ba a ji kunyan Allah ba ko ba a ji kunyan mutane ba, Ballantana kuma Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci. Wannan ya sabbaba ne wanda aikin da Allah bai so da aka aikata na saƙo sai ya sabbaba rufe ƙofofin sama da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ruwan sama. Da yawa mutane sun gani, musamman a wannan shekarun ko wannan shekaran ma, wuraren da ake samun ruwa da wurwuri, ku lura da kyau, Allah ya ɗauke ruwan. Akwai inda suke noma sau biyu a shekara, za su sa da farkon ruwa su cire a sake shukawa a samu, amma bana haka bai samu ba. Me ya kawo haka nan? Zunubi ne ya sabbaba haka nan, sai Allah ya riƙe ruwansa, sannan bala'i ya sauka. Ya ku ƴan uwa masu albarka, lallai ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa, ya ku taron muhajirai, jama'an da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masu wasu abubba guda biyar, wasu abubba guda biyar, in Allah ya jarabce ku da su, ina nema maku tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku kasance a raye lokacin da waɗannan musibin za su zo. Yake ma muhajirai addu'an kar Allah ya sa ta riske ku waɗannan fitintunan. Daga ciki ya ce, in kuka ga barna alfahasha ta bayyana a cikin al'umma har suka bayyanar da ita, ba sa jin kunyan kowa, suna bayyanar da alfasha, in kuka ga haka ko kuma haka ba zai faru ba face annoba ya yawaita ya watsu a cikinsu, da yunwa wanda ba a taɓa ganin, da ciwuruka da kuma yunwa da wanda ba a taɓa ganin irinsu ba a abin da suka gabata, al'ummomin da suka gabata kafin su. Imamu Ibn Majah ya ruwaito shi. Ku lura da kyau ya ku ƴan uwa, manzon Allah cewa yi sallallahu alaihi wa sallama har su bayyanar da ita. Ashe bayyanar da sabo ba ƙanƙanin laifi ba ne, banda aikatawan laifi ne, kuma mutum yayi ƙarfin hali har ya bayyanar, wannan shine ƙurewan matuƙan rashin kunya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai aikata laifi yayi a ɓoye, wanda ya ɓoye, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah zai yafe mashi. Dukkan mutane ana yafe masu, amma banda mai bayyanar da sabo, domin mai bayyanarwa yana kaman yana cewa ne, kaman harshen mai magana ne ke cewa nayi, ayi abin da za a yi, ko ba haka bane? Wanda Allah ya ce kar ai kaza, yayi a ɓoye, yana jin kunya, ana sa ran in ya tubo wannan Allah ya yafe mashi, ko kuma in ya aikata wani alkhairi sai Allah ya shafe wannan. Amma wanda ya bayyanar a fili, ya yi a ɓoyen kuma ya fito fili a idon mutane, bai jin kunyan kowa ya aikata, kamar yana ce ma Allah subhanahu wa ta'ala ne, to gashi na fito fili, sai kuma me? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutane masu laifi ana yafe masu, amma banda mai bayyanarwa, mai fitowa ƙuru-ƙuru yana ƙalubalantan Allah subhanahu wa ta'ala, domin bayyanar da sabo ne kuma da alfahari. Kaga mutum yana alfahari ma, yana sabon yana alfahari, yana yaɗa ta a cikin mutane, wanda ya kai ga sababiyan hallakan al'umma ko society gaba ɗaya sai ta hallaka. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, zunubi ba cutar da mai aikata laifin kawai take yi ba ishi kaɗai, bal tana game al'umma ne gaba ɗaya a sanadiyan shi kaɗai. Shi sa manzon Allah sama ya ce, ka taimaki ɗan uwanka azzalumi ko wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce, ya zamu, mun san yadda zamu taimaki wanda aka zalunta, amma azzalumi ya zamu taimake shi ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce, yanda za ku taimake shi, ku kama hannunsa, ku hana shi aikata laifi. Kun taimake shi kenan. Sai Allah sanadin yin wannan abin da kuka yi, sai Allah ya hana bala'i ya sauko muku saboda kun hana laifi. Don haka hanyar Allah subhanahu wata'ala da nassin Alƙur'ani yake cewa ku ji tsoron fitinan da in ta zo ba masu aikatawa kawai za ta tsaya a kansu ba, za ta game kowa da kowa ne in bala'in ya zo. Don haka a ƙarke hanyar da za mu kare kanmu daga irin waɗannan zunubai za ta kasance bala'i da za ta game ko ina, na farko tuba zuwa ga Allah na gaskiya, yawaita istighfari, sannan yawaita umarni duk inda muka ga abin kirki mu umarci ƴan uwanmu da aikata shi, sannan da hani daga munanan ayyuka da kau da barna a ban ƙasa.
ko da hannunmu ko da bakinmu ko kuma da ta wani hanyar da za mu sa mai ikon yayi ya gyara in ba za mu iya ba, don kar mu zama daga cikin adhaful iman. Na huɗu, girmama ganin girman alfarman Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'ummanmu. Sannan na ƙarke, gyara zukatanmu su zamanto zukata masu kyau, da gyara ninyoyinmu ya zamanto muna da niyyan alkhairi, domin yin haka shine za mu koma zuwa ga Allah, ya sabbaba mun koma zuwa ga Allah tun kafin randa dukiya ko wani alfarma ko wani matsayi ba zai amfane mu ba, wato ranar tashin alkiyama kenan. In muka yi haka, in muka je wajen Allah subhanahu wata'ala, alal aqal, alal aqal za mu yanki hanzarin mun faɗa, ko an bi ko ba a bi ba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي خلق الإنسان وشرع له طرق الخير ونهاه عن طرق الشر وحذره من الذنوب والمآسي وجعلها سببا للهلاك والدمار. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى عليه الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. سورة النساء. أيها المؤمنون، حديثنا اليوم عن خطر عظيم وبلاء مستطيل لا يكاد يخلو منه المجتمع، بل قد طغى وانتشر، فحلت به بسببه النكبات وارتفعت البركات. إنه أثر الذنوب والمآسي في المجتمع. عباد الله، إن الذنوب ليست مجرد ذلات فردية، بل هي أسباب الهلاك العامة ومصدر الشقاء الجماعي. قال الله تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. نعم والله، ظهر الفساد في البيئة وفي الأخلاق وفي الاقتصاد وفي العلاقات، في الأمان، في الأسرة، بسبب الذنوب والمعاصي. قال ابن القيم رحمه الله: الذنوب تميت القلوب وتورث الذل وتمنع الرزق وتطفئ نور الأقل وتحبس التوفيق. أمة الإسلام، إن المعاصي تزيل النعم وتجلب النقم. كم من نعم زالت، وأرزاق حرمت، وأمان تبدل خوفا بسبب الذنوب. روى الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: وإن العبد لا يحرم الرزق بسبب ذنب أو بذنب يصيبه. فإذا رأيت الضيق في المعيشة وقلة البركة وغلاء الأسعار ففتش عن ذنوب الخلوات ومآسي العلن، فهي التي تغلق أبواب السماء وتحبس المطر وتنزل البلاء. عباد الله، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن، لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم. رواه ابن ماجه. لاحظوا في قوله عليه الصلاة والسلام: أيها المؤمنون، حتى يعلنوا بها، أي المجاهرة بالمعاصي والتفاخر بها ونشرها، مما يؤدي إلى هلاك المجتمع كله. معشر المسلمين، الذنوب لا تضر صاحبها فقط، بل تعم آثارها الجميع. قال الله تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. أيها الأحبة، الوقاية من آثار الذنوب تكون أولا التوبة الصادقة، ثانيا كثرة الاستغفار، ثالثا نشر الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. رابعا، تعظيم حرمات الله في المجتمع. خامسا، إصلاح القلوب والنيات لنعود إلى الله عز وجل قبل أن يأتي يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا أيها المؤمنون المستمعون الكرام، اللهم طهر قلوبنا من الذنوب والمعاصي وأصلح أحوالنا واغفر لنا ذنوبنا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا وتب علينا توبة نصوحا يا رب العالمين، لا التي لا نرجع بعدها أبدا. اللهم أصلح شباب المسلمين ونساء المسلمين ووفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفتن وسوء الفتن وما ظهر منها وما بطن. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه وبارك عليه وعلى آله كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آله في العالمين إنك حميد مجيد. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم.